Masu karɓa daga Azare, to in ma da wasu, saboda ko daga ina mutum ya karɓa, cewa a matsonan ɗin ana yi ne don girmamawa kawai, amma ko a ƙarshen kai ko a waje mutum yake, in dai sadda aka faɗan ya ji ya faɗa tare da masu faɗan, to ta izininsa ya tabbata. A rufe ido. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya karɓa mana. Amin. Amin ya Rabbi. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wa huwa hasbi wa ni'mal wakil. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa ba'd. Zamu tashi fasali na raddu da'awal a'lamiyya, shafi 84. Maganar ta gabata ta cewa wannan hadisi na Mu'azu bin Jabal yana magana kan alamiyan Mu'azu fiye da Amirul Muminina Sayyidina Ali bin Abi Talibin, da kuma kasancewar rashin gamewarsa a gurin shi fahimta Ibn Taymiyyah ga halifofin da suka gabaci Sayyidi Ali, ya waro shi shi kadai. To wannan shine karatunmu na yau. A juz'i na 7 shafi na 267 a Minhajul Bid'a ga abin da yake faɗa. Wa qad naqala ghayru wahidin al-ijma'a ala anna Aba Bakr a'lamu min Ali. Ba ɗaya ba ba biyu ba daga malamai sun ciro haɗuwa nasi da yake tabbatar da haɗuwa ta malamai, ma'ana ijma'i. Malamai sun ijma'i kan cewa Abubakar ya fi Ali ilimi. Minhum al-imamu Mansur ibn Abdul Jabbar as-Sam'ani al-Marwazi ahadu a'immati Shafi'iyya. Ya saba misali da Mansur ibn Abdul Jabbar as-Sam'ani, babban malamin nan mujtahidi a mazhabar Shafi'iyya, ya ce yana cikin waɗanda suka ciro wannan magana da yake faɗa. Wa zakara fi kitabi taqwim al-adillati al-ijma' ala al-ijma' min ulama sunna ala anna Aba Bakr a'lamu min Ali. Ibn Taymiyyah ya ce Mansur ibn Abdul Jabbar ya kawo a cikin littafinsa cewa malamai sun ijma'i Abubakar ya fi Ali ilimi, amma afuwar dai faɗar hikaya na faɗa yadda shi ya kawo. Sun maƙala Ibn Taymiyyah kaifa la, sai ya ɗora akan wannan nassi da ya ce ya ciro cikin littafi suna taqwimul adilla na Sam'ani, ya ce ta ya haka ba za ta kasance ba. Wa Abubakar kana bi hadaratin Nabi sallallahu alaihi wasallama yufti wa ya'muru wa yanha wa yakhdubu. Alhalin Abubakar ya kasance a gaban manzon Allah yana yin fatawa, a gaban manzon Allah yana yin umarni, a gaban manzon Allah yana yin hani, a gaban manzon Allah yana yin huduba. Kama kana yaf'alu zalika idza kharaja an-nabi sallallahu alaihi wasallama sallallahu alaihi wa alihi wasallama huwa wa iyyahu, kamar yadda ya kasance na yin duk irin wannan ayyuka ko a gida ne ko kuma idan suka fita shi da manzon Allah, yad'un nasa ila al-islami, annabi yana kiran mutane zuwa ga musulunci. Walamma hajara, yana irin wannan aiki, ma'ana fatawa, umarni, hani, huɗuba, Lamma hajara, yayin da suka hijira, yana yin waɗannan duka a gaban manzo Allah. Wa yawma Hunain, haka ranar Hunain, wa gaira zalika min al-mashahid, da sauran wurare duka ya kasance yana yin waɗannan ayyuka. Wa huwa sakitun yuqirruhu, annabi yana yin shiru, yana tabbatar da abin da yi. Walam takun hadhihi rutubatu li ghairihi, amma babu wani ɗaya in ban da shi da yake da wannan daraja. Ya fatawa a gaban annabi, ya huɗuba a gaban annabi, ya umarni a gaban annabi, yani a gaban annabi, shi kadai yake yin wannan. Wa fi raddi ma taqaddama aqulu, to wannan jumla da ya kawo, mun kullun abin da muke faɗa, kar ƙauna ta samu mu ƙarya. Duk abin da za a yi shi da ƙarya bai da amfani. Ko da annabi za ka kare, bai halatta ka kare shi da ƙarya ba. Ka ƙirƙira abin da ba a yi ba don ka kare annabi bai halatta ba. To balle kuma wanda kowa ya bi kai shi ba. To da haka wannan magana da ya faɗa ya ce Mu'azu ibn Jabal radiyallahu anhu ya fi Sayyidina Ali ilimi sallallahu wasallama alaihi, shi kuma Mu'azu, sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu ma sun fi shi ilimi. To a ciki akwai sarrai wanda bai kamata a bari ba. Ga raddin magana. Amin. Yumkinuna an na'rifa lana da'awa zi da'awa alamiyati Siddiq min al-imam. Zamu iya mu gane bacin wannan da'awa ta cewa al-imamu Abubakar as-Siddiq radiyallahu anhu ya fi Sayyidina Ali ilimi, cewa magana ce ba gaskiya ba. Min khilal tanaqud Ibn Taymiyyah nafsi, shi kansa ya tufka ya warware a gun ginin. Faqad ra'ayna anna gayata mastanada ilayhi fi hadhihi ad-da'wa hadithun wahidun da'ifun ja'a fi, iyakar hujjarsa da ya dogara da ita dai hadisi ne guda ɗaya. Hadisin nan guda ɗaya rarrauna. Ga abin da ya zo hadisin a cewa annal imama istafada min as-siddiq fadilata nafilatin min al-baqiyati as-salihat. Lafazin hadisin ko asarin yana cewa Sidna Ali ya fa'idantu da falalar wata nafila daga Sayyidina Abubakar. Fa iza kana siddiqu alamu min al-imam bi hadha ad-dalili, idan wannan dalili ya mai da Sayyidina Abubakar mafi ilimi, fa yujibu hadha ala Ibn Taymiyyah an ya'tarifa bi kauni Muhammad ibn Salamah al-Ansari wal Mughira ibn Shu'ba wa ghayruhuma a'lamu min Abi Bakr as-Siddiq. Wannan zai wajabta Ibn Taymiyyah ya fifita Mu'azu, ba Mu'azu bin Jabal kawai ba ma, Muhammad ibn Maslama, Mughira ibn Shu'ba, waɗannan biyu qad zakarna annahu ta'allama minhuma ba'd al-ilm, ya gabata a baya cewa Sayyidina Abubakar ya fa'idantu da wani ilimi daga gunsu. Wadhalika fi minhaj bid'atihi, qad zakara kenan shi Ibn Taymiyyah shi ya ambata a littafinsa cewa Sayyidina Abubakar ya fa'idantu daga Muhammad ibn Maslama, sahabi ne, ya fa'idantu ilimi daga Mugira ibn Shu'ba. A ina ya faɗi wannan? Minhajul Bid'a juz'i na 7 shafi 231, ga abin da ya ce: ولهذا كان الخلفاء يستفيدون من بعض الصحابة علما لم يكن عندهم. Saboda wannan dalili ne, wato ina son in fito da irin kulun kulfitansa, ya gina hujja da abu, idan abin ya saba da ransa ya rushe shi kuma ya bi shi a haka. Waye shi? In ya ga dama ya mai da abu hujja, in ya matsa gaba ya ce ba hujja ba ne, kuma an ce a bi shi aka, waye shi? In hujja ne abin nan ya kamata ya zama hujja a ko'ina. In abin nan ba hujja ba ne ya kamata ya zama ba hujja ba a ko'ina. Amma mutum ya raina hankalin duniya, in ya ga dama ya mai da abu hujja, in ya saba da ransa ya ruguje shi, ya waje ba shi ma a ruguza shi. Wannan shine dalilin da ya sa na yi wannan fasalin don mu taka musu birki. Mu ba yaran wani mutum ba ne, kuma addini addinin hankali ne da yanci, kuma addini ne da dalili da hujja. Wani mutum ya dinga yawo da hankali, ka kawo hadisi a'lamukum bil halal wal haram da'ifi ne, ka inganta shi bisa san rai.
Dan ka ce Mu'azu ya fi Ali, an sallama, an matsa gaba. Lafazin hadisi dai a lissafin da aka jero ma sai na Abubakar aka fara faɗa, sannan sai na Umaru, sannan sai na Usmanu. A wata riwayar sai di Allah, wata babu shi. Kowanne aka faɗi sifarsa, annabi ne yake ba kowa sifa. A ji da kyau. Ya zo kan Mu'azu bin Jabal ya ce shi kuma sifarsa shine mafi ilimi. Sai ka kafa wannan hujja, wannan hadisi hujja kan Mu'azu ya fi Ali ilimi. To shikenan mun je mun sallama, Mu'azu ya fi Ali ilimi. Amma an matsa gaba sai ka ce da Abubakar da Umaru su kuma sun fi Mu'azu ilimi, ba tare da la'akari da wancan nassin kuma da ka kawo ba. An ji wannan? Wannan na ɗaya kenan warwarar da za mu. Na biyu ya matsa gaba ya ce an yi ijima'i kai, Mu'azu ya fi Ali ilimi, shi kuma Mu'azu, Abubakar da Umaru sun fi shi ilimi. An yi ijima'i kai. A ina ijma'i ya zo? A taqwimul adilla na Abdul Jabbar, Mansur ibn Abdul Jabbar Sam'ani, kuma ƙarya yake, a gafarce ni. To wannan a mai da addini ya zama haka, wannan ba daidai ba ne. Kaddara ma ba wani maganar raini da hari da farmaki kan wani jijjige daga jigajigan Allah, kaddara ba wannan. Bai dace a bar wani mutum ya mai da mutane yaransa ba. Ya kamata ya zama kamar kowa shi ma. In ka ana malamai kunci sun yi ƙarya sun tashi daga aiki, shi ma ya ƙarya tashi daga aiki. Amma zai waye ya ƙarya sadda ya ga dama a kare shi, ya kafa hujja da hadisi sadda ya ga dama a ce yi, ya matsa gaba ya ƙaryata hadisin a ce yi, wannan bai dace ba. To gashi a ya ce to masha Allah, wata ce Nana Maryam al-Adra'u, insha Allah. Ta to malam ƙari aka samu kwanan nan, masha Allah, ba mu ba labarin haihuwa. Wa atat qaumaha bi afdala mimma hamala qablu Maryam al-Adra'u. Allah ya mata albarka, ya ba mu albarkar sunan da mai sunan, saboda girman ma'aiki. Rabbana waj'alna muslimaini laka min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Kun ji ko? To abu na uku sai ya ce Sayyidina Ali ya ce Sayyidina Abubakar ya gaya masa a idan mutum ya alwala yayi nafila Allah zai gafarta masa. Dan haka ga babbar hujja, babbar hujja gashi ya nemi ilimi gunsa. An ji wannan? To tunda har ya nemi ilimi gunsa, wani ilimi ya nema gunsa? In mutum ya alwala ya nafila, sai aka magana ta ƙare, ya fi shi ilimi. To yau za mu matso gaba, sai aka tarar da kuma ga sai na Abubakar yana tambaya, ba ma shi labari aka bashi ba, hukunci yayi a sahabbai wasu suka ce ba daidai ba ne. Muhammad bin Salama ya ce ba daidai ba ne hukuncin da kai. Me yasa ka ce ga yadda annabi ya taɓa irin wannan hukuncin a gabana, ga yadda yi. Kana da shaida? Mugira ibn Shu'ba ya daga ni ce ina gun haka akai, sai ce na gyara ayi yadda annabi. To a nan sai aka wayi gari shi ba falala bace, hukunci ne kuma a mafi wuyar babuka raban gado. A babin raban gado ilimi mafi wuya kenan. Sai ya juye ce ai wannan baya nuna Muhammad ibn Sallama ya fi shi ilimi. Saboda dama shine ka wannan jumlar, ai khulafa sukan dan taba ba'alin sahabbai dan su ji wani abu wanda su ba su sani ba, sahabbai su gaya musu. A facen ya ce tunda har Sayyidi Ali ya ce na ji Abubakar ya ce annabi ya ce wanda ya alwala yayi nafila za a gafarta masa, shi kenan ya fi shi, ya fi shi, ya fi shi. Amma a nan sai ya murɗa kuma sai ce a ba su fi shi ba. Wannan zai zama addini? Ta wasa ne da addini, ko shakka babu. Shine ce li hadha kana al-khulafa yastafiduna min ba'd as-sabati ilman lam yakun indahum, kama istafada Abu Bakr ilma mirasil jaddati min Muhammad ibn Maslama wal Mughira ibn Shuba, kamar da Abubakar ya fa'idantu da ilimin gadan kaka mace A gun Muhammad dan Maslama da Mugira dan Shuba nan bai nuna sun fi shi ilimi. A'a, wani abu ne kawai yakan zo lokaci lokaci, amma a can ce tunda har ya ce ya ji ya faɗa to ya fi shi. To da haka aka kafa wahabiya. Da kuma irin wannan rintan ne wanda ba sanya za su yi musu ba sai su gagare su. Irin wannan renon shi aka yi musu. Na je wani majalisi, a ina ne na je ne na karatu, aka turo min cewa ga kaset. A karatu na ne da nake na Laraba na risala, aka zo min da kaset, aka ce gashi za a samun tun daga Zariya aka zo da shi. Wani mutum a Jalingo ya ce ara masa minti 5 ya zagi Ali. Shi'a ba su san abin da suke faɗa muna da fiye da wannan ba, ba san zagin da suke wa Abubakar za mu iya yi wa Ali fiye ba, amma ku aran minti 5 in zagi Alin. Aka ara masa ya dinga zagin sai di Ali ana kabbara. To an zo da shi a kaset, ya ce a bashi minti 5 ya zage shi. To kun ga yanzu karatuna ya fito da nake ce muku wannan karatun yanzu gaba yake da furu'a da usulu da saboda waɗannan sun zama gidan kowa akwai. Amma yau akwai matsayin da hunturan 'yan tatsini irin waɗannan kuma ana ce wai dakta ma ake ce masa shi, wai a Jalingo. To wa za wa zai fi kaunin rajulaini alama min as-siddiq. To in muka bi waccan ka'ida ta cewa tunda Ali ya ce na ji Abubakar ya ce kaza, ka kafa hujja ya fi shi, dan meye shi kuma a nan in za a yi gaskiya ba za ka ce Mugira da Muhammad bin Maslama sun fi shi ba in za a yi adalci. Aktsaru zuwa min kauni siddiqi alama min al-imam. Kai ai ma su zama fiye da sayyidina Abubakar ilimi shi yafi bayyana fiye da wancan hujjar da ya kawo. Fa innal ladhi istafada al-imama minhu aw al-imamu minhu law sahabahu murtabitun bi fadila. Dalili na ɗaya, ilimin da Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya samu gun sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ba akan bai da ta'alluki da farilla. Wa qadru kullul ilmi suke cewa qadru kullil ilmi me bil ma'lumi, haka shi Dairu Fairan mai fada a cikin Nazmul Kubra. Iz qadru kullil ilmi bil ma'lumi, me wannan ilimi me yake koyarwa, to shi zai bashi kima gwargwadon abin da yake kimar abin da yake magana akai, to gwargwadon kimar sa shi. Da haka nan suka ce tauhidi gaba yake da komai, saboda shi yana magana kan zatin Allah. To kaga shi yana magana ne kan wata fadila daga cikin fada'il. In kai alwala kai nafila, in ba kai ba ba komai. Kaga wani ilimin bai kai wannan maganar ta mirasi ba, wanda shi in ba ai ba da komai. Kaga da farko wannan yafi aula, shi abin da ya karu da shi gunsu yafi wanda shi ya karu da shi gunsa. Shi fadila ne, wannan wajibi ne. Bi khilafi ma ta'allama as-siddiq minhuma fa Umar tubidun bi mas'alatin ilmiya min as'abi al-masail wa faridatul miras. Sabanin abin da sayyidina Abubakar ya koya gurin Muhammad bin Maslama da Mugira, domin shi wannan murtabidi ne daure ki da mas'ala ta mafi wuyar masailu a addinin musulunci, ita ce mas'alar rabon gado. Wa hiya min gawamidul ulumi, asa min ana min gawamidul ulumi, tana daga cikin rintsatsan ilmai, idrakan wa fahimu, gun riska da fahimta mas'alar rabon gado. Kama na daka bi zalika hadisu, irin yadda annabi da kansa ma ka ya ce shine ilimin da za a fara shafawa babu. Faqalu bi afdaliyati Siddiq min al-imam bi dalili sabiqi, kafa hujjarsa cewa sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya fi Sayyidina Ali ilimi da waccan hujja. Ma in kari kauni Muhammad ibn Maslama wal Mughira ibn Shu'bata alama min as-Siddiqi, kuma ya musa cewa da Mugira da Muhammad ibn Maslama su kuma ba su fi sayyidina Abubakar ilimi ba. Mukabaratun wa tanaqudul la yumkinu al-jam'u bainahuma akhir al-abad, zai zama daga kai ne da bai da dalili, kuma zai zama tufka da warwara wanda ba mai iya hada tsakanin wannan tufkar.
Abadal abidina. Haza awwalan, ta fuska ta ɗaya. Wa saniyan, wa kanatan mukabaratan, man kula ba wallahi, mukabaratan haka yake, akwai ba agun, mukabaratan haka yake, mukabaratan. Wannan ai kwafin ba ma nawa ba ne ko? To zaka na ɗaya kenan. Na biyu jama'a, hatta ta'allama ayyuhal bahisu gawr ibn Taymiyyah fi tala'ub bil uqul. Ya kai mai bincike, dan masallaci ta babban musibar mu a yau rashin bincike. Kawai da an ce shehul islam ya ce sai a je a sa a salabas, a biya yan jami'a, a jarba, a ba su certificate, su shiga su tabbatar da jama'a ba tare da bin diddigi ba. Wallahi dan wannan rubutun ya fito min da al'amura wanda in Allah ya ara mana numfashi, na fahimci wani abu da na yi mamakin da ba a samu malamai sun fahimce shi sosai da yawa ba. Gaba ɗayan mu'allafatun Ibn Taymiyyah cike suke da magudi, ba magudi na saɓanin fahimta ba, na amanar ada'i. Suna buƙatar a tsefe su, a yi bahasi a tsefe su, da nan za a daɗa gane me yasa ya ɓatar da duniya. Kwata-kwata bai sa amana a ransa ba, ba ma a matsalar saɓani ba. Na fahimci wannan al'amura da yawa, wanda kuma in Allah ya fasaha numfashi zan yi rubutu kansu. Matsalolin da yake suke daɗa tabbatar da jibillar sace ha'inci a rubutu, saboda akwai matsalolin da ba na saɓani ba ne, amma ya aje ƙa'idodin da ba haka suke ba. To wannan zai ja hankalin masu bincike. Allah ara mana numfashi. Da haka abin da ake gaya wa ‘yan uwa, ma'ana waɗanda muke musayan zance da su, kar su ga laifina, su fa suka ɗauko zancen nan, kuma duk abin da za a kauce suka ce sai an yi. Kuma na gaya musu akwai wani rubutu da zan yi da ya fi wannan ta da hankali. Wannan mas'alolin saɓani ne. To amma inda rigimar take, me yasa a mas'alolin da na ittifaki ne ba rigima, su ma yake irin wannan a cikin su? To wannan yake nuna kuma jibilla. Nan a ce ligaradin, can kuma limaza zai taho kuma wannan rubutun. Wa adamu iktirasihi ko adamu iktirasihi bis sidqi fi aqwali baqra ma sayat, da rashin damuwarsa da ya faɗi gaskiya. Karanta abin da zai so min mutaba'ati ma nasabahu ila al-imam Mansur ibn Abd al-Jabbar as-Sam'ani. Yanzu wannan magana da ya ce al-imam Mansur ibn Abd al-Jabbar as-Sam'ani, wanda malami ne a ƙarnin biyar bai da tsara a Shafi'iyya kaf, tun daga Mawara annahar Hasham, babu malamin da yake daga masa kara. Da haka sai ɗau magana ya liƙa mai, saboda Ka'aba ce daga in an je gaban ta ruku'u ake. To za mu bi magana mai suna Taqwimul Adilla. Wa za'ama anna Sam'ani idda al-ijma' ala kauni Siddiqi a alama min al-imam. Ya nasabta wa Mansur ita saboda me? Kuma ta yi tasiri da yawa da ya ce Mansur Sam'ani ya faɗa a littafi kaza, sai kawai suka miƙa kai saboda Mansur ɗin suka kalla, zatansu akwai maganar. To ba maganar ba, ko littafin babu. A fili nake faɗa, a fili nake faɗa. Wanda tewa ciwo ba hanyar da nabi ce akwai shiga dalilai. Famin ajli tamyiz haqqi hadha alqawl min badili qira'a ma yati fil fasl ati. Ga fasalin da zai bayanan cewa ba Abdul Jabbar Sam'ani ko Mansur ibn Abdul Jabbar Sam'ani ba shi da wani littafi mai suna Taqwimul Adilla, mai ba ma wai a samu maganar a ciki ba, sai babu shi. Kuma na yi wani ta'aliki a wancan kwafin da ya kamata a ce na yi a bugun. Allah da ikonsa yau ban san ba cikin yan jami'ar Rasulu ya baro min jakata. Ko da ke gaskiyar magana da zan to da karamar mota ne, sai aka samu masu tahowa, kuma sai na ce a ɗauko bus, to sai jakar na batta a can. Amma dai abin da na rubuta ɗin zan faɗe shi kuriskar. Zan faɗe shi zai kuriskar. Ga fasalin amin Ibnu Taymiyyah al-Firya ala ibn Abdul Jabbar as-Sam'ani.
Fasali zai bayani kan kagen da Ibn Taymiyyah yayi wa Mansur ibn Abdul Jabbari as-Sam'ani. Innal ba'is idza raja tarjamat hadha al-alimi al-jalili Abi al-Muzaffar Mansur ibn Muhammad ibn Abdul Jabbar as-Sam'ani, idan mai bincike yayi bibiya kan tarjamar wannan babban mallami Mansur as-Sam'ani fi jami'il kutubi allati tarjamat lahu bima fiha kutub ashab ibn Taymiyyah, adillata tafan da suka yi tarjamar Mansur al-Imam al-Mansur, har littattafan almajiran Ibn Taymiyyah. Kaga ƙarshen zance kenan. Su kam inda yadda za su wanke malamin su shine abin da za su, musamman fitattun da aka sani, misalin Zahabi yayi tarjaman Mansur a Siyar A'lam an-Nubala juz'i na 19 shafi 114, yayi tarjamar sa a Tarihul Islam juz'i na 10 shafi 529. Ibn Kasir yayi tarjamar sa a Bidaya juz'i na 12 shafi 169. Tara annahum lam yazkuru, hatta su almajiran nasa lam yazkuru min bayni ma awradu min mu'allafatihi kitaban bi hadha al-ismi, duk a tawalifin da aka kawo nasa babu mai suna Taqwimul Adilla. Wa kullu man tahaddasa annu qad tadarraqa li zikri mu'allafati, tare da malaman da suka yi mai tarjuma duka sun hada baki gun ambatan talifansa. Wallati zakaru minha mutarawiyatun baina tis'atin ila 11 kitaban, wadda suke ambata wanda ya kawo da yawa ya isti'abi 11, wanda kuma ya tsaya ƙasa 9. Littafin da suka fi faɗa daraja ta ɗaya al-Istilam. Al-Istilam. To abin da a nan sai daga baya na gano shi Islam ɗin nan raddi yayi wa Taqwimul Adilla ɗin da Islam, shi a gunsa ma marubucin Taqwimul Adilla murtaddi ne, sai kuma ya nasabta mai Taqwimul Adillan. Aji da kyau, littafin da yawa raddi ya ɗauko ya nasabta mai ya liƙa magana gare shi, daga baya na gano wannan. Zakaru fi dabaqati Subki, a Subki ya ka cikin juz'i na 5 shafi 342, da al-Ansab juz'i na 6 shafi 139, da dabaqatul mufassirin juz'i na 2 shafi 340, da Nujumuz Zahira juz'i na 5 shafi 158, annahu allafahu fi radd ala Abi Zaid ad-Dabusi al-Hanafi. Ban gane ba sadda na rubuta al-Hanafin nan Abu Zaidin shine mai Taqwimul Adilla, sai daga baya bayan an buga littafi. To shine lambar da nake son ku yi ku rubuta. Taqwimul Adillan nan ma shi inkarin littafin yake, kuma gashi na kawo shi anan. Sai dai wannan ƙarin da na yi muku yana da kyau ku riskar. Sam'ani yana raddin Taqwimul Adilla ne na Dabbusi al-Hanafi. Ku duba wannan irin hiyana. Kamar ni ne yanzu da wannan littafin mai suna Kashi da nake wa raddi, kuma aka tashi tafiya ta tafiya nan gaba an mance Alkashi, an mance muqaddima misali, an mance marubutanta, sai a ɗauko Alkashi saboda shi marubucin Alkashi sunansa ya ruguje, ƙimarsa ta ilimi ta lalace, ambatansa ya tafi, na muqaddima ya girku ya karɓu. To sai wani bayan tafiyar ɗaruruwan shekaru sai ya ɗauko Alkashi, sai ce Alkashi na Abdul Jabbar, a cikin Abdul Jabbar ya ce kaza, ya ce kaza. To abin da ya faru kenan, abin da ya faru kenan. Wai sama wasu na kiran shi Islam ɗin nan da al-Mukhtasar. Daga mu'allafat na Sam'ani akwai al-Burhan, akwai Amali, akwai Tafsirul Qur'an mujalladi 3, akwai al-Qawadi Ibn Taghri Birdi an-Nujum az-Zahira juz'i na 5 shafi 159, wasu na ce mai Tagarabarda. Yana wasu na cewa Tagarabardi a cikin al-Qawadi yake cewa a cikin Nujum ma'azirata yace inna kitabal Qawadi, wannan al-Qawadi nasa kana fi usulul fiqh, ya rubuta shi ne kan usulul fiqh shi Mansur. Sannan yana da littafi al-Intisar bil Asar. Ina kawo ƙare-ƙaren ne, wannan guda kaza ya kawo, wane ya kawo kazan, ko ya rage ko ya ƙara. To duk wanda ya ƙara zan ɗauko in riskar har mu ƙare Adadin lissafin kuma sai mu dawo. Sannan jama'a ya kawo minha al-minhaj al sunna shiwa Ibn Tagrabar da sannan ya kawo Kitabul Qadar. Duk waɗannan nawaye na Sam'ani ne. Sai Ibn Subki a lissafinsa shi kuma a juz'i na 3 shafi na 283 cikin Tabaqat sai ya ƙara littafi al-Awsadu. Abin da yasa na kawo can mun kawo Awsadu, shi ya rubuta shi da sigar jam'i. Allahu alamu, tayi wani ne daban, tayi kuma wancan din ne yake karɓar suna biyu, tayi kuskuren rubutu ne, amma dai shi ya kawo shi da wannan siga. Sai Mulla shine Aliyul Qari ko to a cikin Al-Kashfu nasa juz'i na 6 shafi 367 ya kawo da lafazin al-Awsadu fi al-Khilaf. Shi ko wancan Tagrabar da ko kuwa Subki ya kawo shi da Awsadu. Ya kuma ƙara wani littafin shi wa kenan Mulla ya ƙaro littafin da babu da a waɗancan, shine mai suna Mu'jamu Shuyukh na Sam'ani ne shi ma. Sai Ibn al-Imad shi ma ya ƙaro littafin da babu a waɗancan lissafin na baya, shine a cikin Tabaqat nasa a koko ya ka a Sajaratu Zab ya ka littafi mai suna At-Tabaqat, ya nasabta shi ga Sam'ani, juz'i na 4 shafi na 101. To bayan na gama karkare littattafan sun haɗu akan waɗannan da waɗannan ƙare-ƙare, sai na koma Mu'jamul Mu'allifin. Mu'jam ne da aka rubuta shi kan malaman da suka isa a talifi, a duniyar talifi. To da na koma Mu'jamul Mu'allifin sai shakkuna ya gushe, babu wani littafi na Sam'ani Taqwimul Adilla. Wajadtu aidan marja'i na biyu, Kashfu Zunun an Asamil Kutubi wal Funun, juz'i na 1 shafi 308, zakara kitaban wahidan bi hadha al-ismi wa nasabahu illa Qadi Abi Zaid Abdullah bin Umar al-Hanafi. Ya nasabta shi zuwa ga Abi Zaid Abdullah bin Umar al-Hanafi. Abinda wato ya makantar da ni, kun ga Abu Zaid Abdullah bin Umar al-Hanafin nan sai da busi ta ɗauke ni, amma mutum ɗaya ne da Allah ya sa tun a lokacin na gane take zan lamba sai in fito da wannan karatun. To sai daga baya Allah ya haska mun cewa da busin nan Alhanafi shine Abu Zaidin Abdullah bin Umar Alhanafi kenan. Taqwimul Adilla Sam'ani raddi yayi mai, amma shi malamin sai ya ɗauko littafin ya liƙa wa Sam'anin, ya kuma nasabta maganar da yake son faɗa ta ijma'i cewa Sayyidina Abubakar ya fi Sayyidina Ali ilimi, ya ce Sam'ani ne faɗi ta. Dan me in ya ce Abu Zaid Dabbusi ne ya kawo ta ba za ta samu karɓuwa ba. An gane karatun? Mustawan nasu ba ɗaya ba ne na ilimi. Sai ya zaɓa ya darje ya nasabta wanda ya ga dama. Allah ka kare mu. Wannan littafi ba gashi ba an kawo jumlar? Kuma gu ɗaya ne ko biyu ko uku. Zan yi fasali guda na irin wannan magudin, fasali guda zan yi a gaba. Jama'ar ma'aiki, a nan ne shi mai Kashfu Zunun ne ke faɗa, ya ce Fakhrul Islam al-Bazdawi ya sharhanci Taqwimul Adilla na Hanafi wa Muktasarul li Abi Ja'far al-Hanafi, kuma yayi ikhtisarin a littafin Abu Ja'far al-Hanafi, yayi ikhtisarin Taqwimul Adilla, shi wancan ya masa sharhi, wannan ya masa muktasar. Fadalla hadha al-istiqra'u ala anna qawl Ibn Taymiyyah, wannan sai tabbata mana faɗin Ibn Taymiyyah annal allamata Abul Muzaffar da'a al-ijma'a ala a'lamiyati as-Siddiqi min al-Imam al-Karradi fi kitabin yud'a bi Taqwim al-Adilla ma huwa illa idahu zayyati Luqmana. Wannan da'awar da Ibn Taymiyyah tayi, idan Ibn Taymiyyah yayi, wanda yana ce tayi din ma Taymiyyah aka ce, in ka kalli sunan ai zaka ga mu'annasi ne, naka zaka cewa da'awar da Ibn Taymiyyah tayi. To ita Taymiyyah ai mu'annasa ce ku. To wato ita ma a cikin wancan babin yake kenan jama'a. A babin ƙarairayin nan da muke lamba da nace za mu biyo daga farko, waɗanda ba mu sa ba a babin akazib, mu lairayo su sai mu ɗora su a can lamba sai ta gaba. To a nawa muka tsaya a baya?
A waɗanda ba muke rairayowa ana rubutawa a bangon shi a shafi, ina cewa wannan ƙarya ce da ba mu rubuta, da ba a samu shiga ba. Guda takwas ka gani a rubuce? Takwas muka samu, ka tabbata? Ku duba naku mana shafukan, ko ba ku azab ɗin? Ni da ban zo da shi ba ne, da zan gani a nawa nawa ne. Guda nawa ce jama'a? Eh, guda nawa aka yi a baya? Ba ruwanku da cewa na baya nake tambaya, guda nawa muka karanta a baya? Ha? Uku. To sai ku rubuta ta huɗu. Eh, an samu ta huɗu kenan. An samu ta huɗu. Faqad zakar alamatu lisni fi dabi shubai man shabba wa tamarrada anna man min adati shaykh salafiyyati hadha. Hisni ya faɗa a cikin dab'u shubai man shabba wa tamarrada wa nasaba zalika ila al-imam Ahmada. Anan ya kawo cewa yana daga matsalar Shehul Islam ƙirƙirar magana ya nasabta ta ga littafin da babu, ko kuma akwai littafin amma ba maganar a ciki. Ya ce yana daga cikin matsalarsa, in ji al'alamatul Hisni. To ya ce wannan tana gaskata shi. Ga ta muntarar yau a cikin taqawimul adilla, Sam'ani ya ce babu taqawimul adilla. Sam'ani a littafinsa ba wani taqawimul adilla, balle a samu magana a ciki. Allah ya sa an fahimta. Hisni ya gaskata ko bai gaskata ba? Daka a zakara kitaban la wujud lahu nasaba ilai ma sha'a min al-hawa, sai an ya kirkiri sunan littafi sai nasabta ƙaryar ga littafi. Wa min alwadi anna hadha al-layth min tilka al-arina, yana daga abin da ya bayyana wannan zakin daga waccan runkuka yake na sassaƙan ne shi ma. Fal amru idan mudabiqun liqawli man qala, kenan abin yana dacewa da maganar mawaki. Wa idza ma halal jawanu bi ardin dalabata ana wadahu wan nizala. Idza ma halal jabanu, aji da kyau, idan matsoraci ya tsinci kansa daga shi sai shi bi ardin a ƙasa, ya zama shi kadai, dalaba ana wahdahu wan nizala, sai ya cika baki ya ɗau kara ya ɗauko kara, yana ina wanda zai fito, ina da mai karan, gani na shirya, ina mai zuwa ina. Amma san da ya tabbata shi kadai ne ba mai cewa gani, sai ce shi ma bari ya ɗana yadda ya ga ana a daga, to yau bari ya yi. Don me? Saboda shi kadai ne ba mai cewa gani. To ita aka yi, ya ƙirƙiri littafi ya nasabta kuma ke ta kuri, abin da na faɗan nan an yi ijima'i kai, a ina na gani? A taqwimul adilla. Wa ya faɗa? Mansur bin Abdul Jabbar. To shine talabar da'ana wahdahu wan nizala, yana neman mai suka da abokin tsara saboda ya san shi kadai ne a filin. A kawo littafin da ya faɗa in akwai. Mutane ai ba makiya Allah ba ne. Sai na Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya masa baye-baye irin nasa, kuma muna jinjina baye-bayen da Allah ya yi masa su, muna gaishe shi a kansu. Amma wannan ba zai halatta ai ƙarya ba. Kuma magana ta ilimi ai an sani Allah ya ba wa Sayyidi Ali ilimin da a sahabbai gaba ɗaya ma ba sai na Abubakar ba, kuma ijma'in su ne wannan, babu wanda Allah ya ba wa ilimin da ya bashi, wannan ijma'in su ne. Amma ya ƙaryata ijma'i, ya ƙirƙiri ƙarya kuma a mahallin ijma'i. Ijma'in sahabbai ne, babu mai ilimin sa. To tunda sayyidina Abubakar ta kai ga yana sayyidina Umaru yana cewa kar Allah ya kawo musibar da za ta taso Abul Hasan baya nan. Kai akwai maganar da ya ce ma la abqanillahu ba adaka ya Abul Hasani, kar Allah ya bar ni ne numfashi in babu ranka. Shine jima'in su.
To dan me za a yi dan za ka faɗa da shi aka cakkan jawo Allah hukunci? Manaƙibu nasa sun isa a yi faɗa da kowa da su, amma ba tare da ƙarya ba. Allah ya yi masa abubuwan da shi ma bai wa wasu ba, kuma sun isa alfahari duniya da lahira. Allah ya ƙara musu yarda baki ɗaya. Wa min al-mustasani an ya'rifa al-qari'u anna alladhi thabata min kalami Abi al-Muzaffari fi ma zakara Ibn al-Jawzi fi al-Muntazam. Shi Ibn al-Muzaffar ko Abu al-Muzaffar, mana Abdul Mansur, abin da ya tabbata ya faɗa, abokin rigima Ibn Taymiyyah ne ma shi. An duba Muntazam za a ga wannan magana da zan kawo. Na takaita kan Muntazam saboda ya yadda da Ibn al-Jawzi yana kafa hujja da shi. To in ka koma Bidaya ta Ibn Kasir kuma ma nan zaka ga ya kawo annahu su'ila an hadisi sifati, ga abin da suke faɗa. An tambayi Abul Muzaffar Al-Mansur ibn Abdul Jabbar As-Sam'ani akan hadisan da suke magana sifofi, hannun Allah, kafar Allah, idan Allah, diddigen Allah, kukan Allah, dariyar Allah, hawan Allah, saukar Allah, nauyin Allah, faɗin Allah, kaurin Allah, tsayin Allah, zuwa ƙarshen su. Saurayi ne, tsoho ne, ya sa riga gwada ya ɗaura, a ya fawa jani jani, jazir fari ne, duk akwai. An tambaye shi me zai ce kan waɗannan, sai ce alaikum bidinil ajaizi, alaikum bidinil ajaizi, inji al-Mansur as-Sam'ani. Ina muku horo da ku kula da addinin dattijai ko tsofaffi. Tsofaffi sun yadda Allah ɗaya ne, bai da abokin tarayya, bai haifa ba, a haife shi ba. Sun tsaya iya qul huwallahu, ku tsaya iya nan kuma, in ji Sam'ani. Kaga Ibnu Taymiyyah sun raba hannun riga, an shafartu nisan gabas da yamma. Shi yana cewa ba ma a nemi waɗannan hadisai abinci ko a'a, wanda ma bai sifanta Allah da waɗannan ba ya ce ba ma guje ne, baya da tauhidi, rububiyya ce da shi bai da uluhiyya. To shi kuma ga abin da Sam'ani yake faɗa. Kuma har yau ba ma sifato ba, abin da ya shafi gawamidu na luga, kamar Ar-Rahmanu Allah arshistawa, aka tambayi Sam'ani, da ku na ga takarda, yaushe ne taro? To gobe gobe ne? To a ina za a yi? To da safe kuma? To ya zami da mutane SBS? Sai dai daga can sai mu yi goma ne na to na malamin da zai malamin. To wannan akan zikiri aka yi shi. Da manyan ma insha Allah. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kai mu ya sa ai da mu. Da aka tambaye shi Ar-Rahmanu alal arshistawa, ga abin da ya ce: ji'tumani litas'ala sirra su'uda tajidani bi sirri su'uda shayha. Kun zo min ku tambaye ni in ba ku labarin sirrinta, to ni mai ƙwauro ne da sirrin su'uda. Ma'ana ya ce musu ba zai ce uffan ba, Allah arshistawa sirrin Allah ne wannan. Ku zo ku tambaye ni kan sirrin Allah, to ni mai ƙwauro ne da magana kan abin da ya shafi sirrin Allah. Kun ji aqidar Sam'ani, tattauna ma irin waɗannan shiga wa Allah ne cikin taskirar sirrinsa. Me ya haɗa wannan da wancan? Wa za wadihun fi anna bayna Ibn Taymiyyah wa bayna allazi yaqulu yataqawwalu alayhi barzakhu la yabghiyan. Kun ji na ɗaya. Wannan yana tabbata mana tsakanin Ibn Taymiyyah da Sam'ani akwai kadarko da ba zai bar su haɗu ba. Ta fuska ta biyu, yumkinuna an nusallima jadaliyan, mu ma yadda ta musu, anna Abul Muzaffar Sam'ani kad qala ma qad da'ahu al-Harrani an-Nasibi, cewa Abul Muzaffar ya faɗi wannan magana kamar da Ibn Taymiyyah da'awa, cewa Abubakar ya fi Ali ilimi, an yi ijma'i. Faqad kafina fi ma'rifati butlani hadha al-qawli, ai ya isa musan maganar banza ce.
Ma waqa fi min at-tanaqud la aqli, abin da shi Ibn Taymiyyah ya afka cikin na tafka da warwarar da ta saba da hankali ma ba ilimi ba. Maganar Ibn Battuta tana tadda fitowa fi aqlihi shay'un, ya ce malami ne amma a cikin kansa da motsi. Ga Ibn Battuta ba Baduda ba, ka mai da shi Hausa Badodara. At-tanaqud la aqli min Ibn Taymiyyah al-Harrani, ga yadda karatun yake jama'a. Abinda yake faɗa, kaifa la wa Abubakar kana yufti bi hadaratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ta ya ba za a ce Ali ya fi Abubakar ilimi ba? A ba za a ce Abubakar ya fi Ali ilimi ba, bayan sayyidina Abubakar yana fatawa a gaban manzon Allah. Wa ya'muru wa yanha wa yakhdubu, yana umarni yana hali yana huduba a gaban manzon Allah. Wa kana bil zalika idza kharaja an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa iyyahu, kuma yana yin wannan ma ba a gida ba, in an fita kira yad'u an-nas ila al-islam. Wala ma hajara, lokacin hijira ma haka suke, annabi yana yi shi ma yana, annabi yana fatawa shi yana fatawa, annabi yana umarni shi ma yana umarni, annabi yana hani shi ma yana hani, annabi yana huduba shi ma. Ku kawo wannan da hankali, magana mai hankali ce wannan. Allah ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimu. Sai na Abubakar Allah ya tsare shi daga wannan. Ba sai na Abubakar ba ma, ƙananan da ya raina masu koyi da Abubakar din, in suka zo gaban annabi kamar tsuntsuna kansu haka suke zama. Kai ba annabi yana zaune su fatawa ba, su tambaye shi fatawar ma ba kowa yake iya ba, wani sai dai ya raɗa wani tambayin min shi kaza saboda kwarjinin sa idan su. A saboda shi kansa motsatse ne yake cewa annabi yana zaune yake tashi ya fatawa, annabi yana zaune yake umarni, annabi yana zaune yake hani, annabi yana zaune ya tashi ya huɗu ba. A ina aka yi wannan? Allah ya tsari sayyidina Abubakar. Kaga nan ba yabansa yake ba, abin da yake sifanta shi da shi su'ul adabi. To ba wannan ne karatun ba. Bari la taqaddamu la tuqaddimu duk yana nan. La tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli, la taqaddamu bayna yaday Allahi wa rasuli. Wannan kuma hani ne ma. Ga la tarfa'u aswatakum. Al'amarin da yasa suna gaban manzon Allah sai dai su dinga rada, saboda la tarfa'u aswatakum, rada. Akwai daga sahabbai wanda daga ranar ya daina susa, kar ya ja annabi ya jita, ya zama ya saba wancan umarnin. In dai na gaban manzon Allah ba ko me zai cije shi ba zai sosa ba, kar ya sosa annabi ya ji susarsa. Su za su tashi su yi huɗu ba a gabansa, ba ma'aikin Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ba sai na Abubakar ba, yo baya baya zo ƙasa bambaɗa wanda hadiman manzo Allah irin rayuwar da muka gani sun yi, amirul jaishi da sadiƙan wanda suke tare da shi irin su Malam Yusufu Makwarari. Ni wata ran na gani da ido na, ba labari aka ban ba, an tambayi wani abokansa ya ta abokan malam na Makwarari, mana da tijan da suke tare da shi, ana gaban malam ya ce masa Allah algata malam ƙarfe nawa, sai ya masa haka da agogon, sai yake gaya masa cewa baya iya, bai san lambobin boko ba, shi mai masa tambaya ba kuma wani ba ne, tunda abu ne na alkhairi, karatu ne kuma mai kyau. Malam Kyauta Dogari, Allah ji kansu baki ɗaya, duka sun rasu. A gaban malam yake tambayar malam Isu Makwarari ƙarfe nawa, sai nuna mai agogon ya ce duba, sai ce ai shi bai san lambar boko ba, sai ce a gaban malamin mu ban san komai ba. Lambar agwace 1:30 ya nuna ya san 1:30, ya mai aka ce duba da kanka, wannan a gabana aka yi. Kuma ka ce sai na Abubakar yana tsayawa gaban manzan Allah ya yi fatawa, ya yi hani, ya yi umarni, ya huɗu ba, Allah ya tsare shi. Ba su san waye sai na Abubakar baɗin ma gaba ɗaya. Amin. To ba wannan ne karatun ba. Wama an ta dawo rafidi bi aka sirri futiyar imami min futiyar siddiqi, ga tufkar da warwarar da take mai ban sha'awa. Kun ga nan dai abin da ya ce ai sayyidina Abubakar ya fi Sayyidina Ali, hujjarsa yana yin fatawa gaban manzon Allah, hujjarsa kenan ko? To bari ku ga abin dariya. Dan shi'a sai yake cewa ma'ana Ibn al-Mudahhari al-Hilli Sai ke cewa Ali ya fi su ilimi saboda ya fi su yawan fatawa. To wannan ita ce lafazin Minhajul Karama na Hilli. Ibn Taymiyyah sai ya dira kansa, juz'i na 7 shafi 278. Ku tsaya ku ji amsar da yake ba Hilli. Hujjar Hilli ta Ali ya fi ilimi, daga cikin hujjojin da ya kawo, Ali ya fi yawan fatawa. To ga Ibn Taymiyyah zai bashi amsar Ali ya fi yawan fatawa. Sai ya ce wa amma riwaya wal futiya, maganar yawan riwayoyinsa da yawan fatawarsa, fa Abubakar lam ya'ish ba'da Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Na'am, yafi Abubakar yawan riwaya da yawan fatawa. Dan me? Abubakar bai rayu bayan manzon Allah ba illa sanataini wa sittata ashhurin, shekararsa 2 ya rayu da wata 6. Walam yufariqil madinata illa hajjan aw mutamiran, kuma bai taba barin Madina ba sai idan zai je haji ko zai je umra. Walam yahtajin nasu ila ma indahu min ar-riwayati an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mutane ba su taba buƙatar ya gaya musu wani abu na riwayar da take gunsa ta manzon Allah ba. Lanna kullu man hawala adraku nabiyya, domin din na tare da shi sun riski annabi. Ya wuce ya ce wa qad asha al Imam Ali, shi ko Ali ya rayu ba da Rasulullahi zai da min 30 sanatan, sama da shekara 30 ya rayu bayan annabi. Faka sura liqa'in nasi iyahu, da haka haduwarsa da mutane ta yawaita. Wa hajatuhum ila ma indahu, bukatunsu ga abin da ke gunsa ta karu. Wa kasura sama'u ko sama'i ahlil afaqi minhu, madaratan kasura sama'u din ahlil afaqi, sauraron mutanen da suke na duniya, sassan duniya ta yawaita daga sayyidi al'an saurare shi a ko ina a duniya. Marratan bi Sifina wa awaman bil Kufa wa marratan bil Basra wa marratan bil Madina. Wani lokacin a Siffin, a gunda ya tafi Siffinu duk shi ake saurara. Da ya dawo shekaru masu yawa Kufa shi ake saurara, a Basra ma shi ake saurara, a Madina shi ake saurara. Idan nasabna muddata Abi Bakr min hayati, in muka duba rayuwar Abubakar shekara 2.5 da tasa rayuwar shekara 30, wa azabna taqarrihi, na yi lamba ƙasa nake cewa sun saba gun zabtin taqarrihi su masu takhariji. Nan na bar musu dama saboda su da shehun su ne su faɗa mana me yake nufi. Ɗaya almajiran Shabrawi ya ce ai shuhuduhu alaiha, taqarrihin nan abin da malamin su yake nufi halartar garuruwa. Yace a nihaya shine ma'anar taqarrihi, juz'i na 4 shafi 56 inji Shabrawi. Shi kuma Muhammad Rashad a tasa nuska da ya takhriji sai ya ce tafarrihi, shi wannan ce taqarrihi, wannan kuma ce tafarrihi. Ya zabdin ta cewa hiya min faraitul arda idza sirta haw qadata, daga faraita ne ka yanki, ka yanki, ka tafi, yawan yankewarsa ƙasashe da tafiyarsa ƙasashe, shi kuma yawan halartarsa ƙasashe, haka suka ce. To ala ayi hal dai mahallu shahidi shine abin da ma'anar ta kunsa. Alal bilad baladan baladan, irin yawan halartar da yawa garuruwa gari gari, wa kasratu sama'in nasi minhu, da yawan jin mutane daga fatawarsa da riwayarsa. Wa ila lazumi Abi Bakr mawdinahu, ko lazimta Abubakar na mawdinahu dan maf'uli ne, amma a mahallin jarrar idafa mawdinihi, saboda ana kaddara waqi'i akan taqdiri, shi maf'uliyar taqdiri ne, waqi'in kuma shine idafa, in jarrar idafa, sai a ce mawdinihi. Wa annahu lam yuksir hajatu man hawalai ila riwayati anhu, mazaunan daura da shi ba su buƙaci riwayoyinsa ba, ba su buƙaci riwayoyinsa ba. Shi wa sayyidina Abubakar ne Siddiq radiyallahu anhu. Summa nasabna adada hadisi min hadisi, muka ɗauko hadisan Abubakar tare da ƙarancin su muka gwada da hadisan Ali, wa fatawi min fatawi, muka ɗauko fatawoyin Abubakar muka hada da fatawoyin Ali. Alima kullu zi hazzin min ilmin anna allazi inda Abi Bakr min al-ilmi at'aba ma inda Ali minhu. Duk mai rabo na hankali ko kuwa mai rabo na ilimi zai gane cewa ilimin da yake gun Abubakar ya ninka ilimin da yake gun Ali. To ilaikum tafasila Ilaikum tafasila ma fi kalami min at-tazaqudat al-aqliyya. Bari mu biyo zancen mu ciro kuma irin tufka da warwarar da ya ta hauka. Wannan zance na Mallam Ahmadu dan Taymiyyah al-Harrani yana nuna 'yan salafiya sun zaɓan tumun dare, sun zaɓi tumu a cikin dare. Na farko dai ƙarin ayyuhal qailu baina ma qad sabaqa min qawli hadha al-mutawil. Duba abin da ya ce kadin tashar ulum, kafin mu zo ga maganar wa yafi yawan fatawa a cikin su, mu dawo maganar sa ta baya can da nace amsar ta tana gaba, to ga ta mun faɗo. Aya baya ya ce ilimin sunna ya yaɗu ba hannun Ali, mutanen gari kaza gun wane, mutanen gari kaza gun wane, haka ya ce ko? To ga ta mu dawo da ita mu auna ta yanzu mu gani da mai hankali muke ko da mutsatsi. Yace ilimin sunna sun yaɗu a duniya, wasu lalila kadari sun je garuruwa fiye da gari a hannun wasu mutane ba sai di alima. Alin Kufa, mutan Kufa kenan sun karɓi ilimi gun Ibn Mas'ud, mutan Yaman sun karɓa gun Mu'azu, Iraki sun karɓa a gun Sayyidina Umaru da Nana Aisha. Shuraihu al-Qadi, hatta shi Shuraihu ma da ba sahabi ba baya buƙatar ilimin Ali, bai karɓi komai gunsa ba. Ubaidatu Salmani jayayya yake da shi baya karɓa, sai in maganarsa ta dace da ta Umaru yake karɓar ta. Mutan Madina da Makka kuwa ba shi da wani abin ambata a cikin su, laysa lahum fihim asarun ay asarin yuzkaru, ba shi da wani abin da za a ambata a Makka ko a Madina. Ballata da mutan Sham alladina ta'allamu min Ubadah ibn Samit, almajiran Ubadah ibn Samit ne. Dukkan fuqaha na musulunci babu ɗayan su wanda yake intisabi ga Ali duka. Maliku ya karɓa gun mutan Madina, Shafi'i kuma gun Maliku, Abu Hanifa gun Hammadu dan Abi Sulaimana, shi kuma gun Ibrahim an-Nakhai, Ibrahim gun Alqama, Alqama gun Ibn Mas'ud, baya intisabi da Ali. Ahmad dan Hanbali la alaqata lil adami mashayibi bi Ali, baya da wani shehi ma almajirin Imam Ali, balle shi ya zama ya amfana da ilimin Ali. Ahmad dan Hanbali bai karɓi komai na ilimin Ali ba. Shehin sa Ibn Uyayna gun Amr dan Dinar ya karɓa, shi ko Amr dan Dinar gun Ibn Abbas da Abdullah bin Umar ya karɓa, me hada shi da Ali? Hisham dan Bashir shehin Ahmad dan Hanbali ya karɓa gun Hasanu dan Ibrahima, ko gun Hasanu da Basri da Ibrahim an-Nakhai, su kuma gun Ibn Abbas da Abdullah bin Umar. Sai aka ba shi da alaka ta ilimi da Sayyidina Ali. Haka nan shehin sa Abdurrahman bin Mahdi da Wakiu dan Jarrah da Abu Yusuf al-Qadi, shehunan Abu Ahmad dan Hanbali, wannan da Isaqu dan Rawahi, duka waɗannan babu ɗaya da yake da intisabi na ilimi da Ali. Auza'i, Laisu, wannan sun karɓa gun mutan Madina, ba su karɓa ma gun mutan Kufa ba balle Ali. Kun kiyaye wannan zancen ko? To shikenan, alhamdulillah. Da yake Allah shine gatan Ali. Yau ga makaryaci yana warware tufkar ƙaryar da yayi a baya da kansa. Ga me ya faɗa yanzu da juz'in da shafin, qad asha aliyun ba da rasulillahi azyada min 30 sanatan, lafazin sa ne wannan. Ali ya rayu bayan wafatin manzon Allah fiye da shekara 30. Faka so liqa'in nasi ko liqa'un nasi iyahu, haɗuwar mutane da shi ta yawaita. Ku ji da kyau. Wa hajatuhum ila ma indahu, buƙatuwar mutane zuwa ga ilimin da yake gun Ali ya yawaita. Saboda a can Ibn al-Mudahhar ya ce duk malamai almajiran Ali ne, ya ƙaryata ya ce babu wani malami almajiran sai kawo wannan. A nan kuma Ibn al-Mudahhar yake cewa Ali ya fi yawan fatawa, bai kuma isa musu wannan ba. Ya ce ya fi yawan fatawa saboda ya rayu bayan annabi shekara 30 fiye da rayuwar Abubakar, kuma jama'a sun yayyaɓe shi an karɓi ilimai gunsa. A ina aka karɓa? Kasura sama'u alil afaqi minhu, sassan duniya duka jinsu daga ilimin Ali ya yawaita. A can fa yake faɗar waccan, gashi a nan yana faɗar wannan. Maratan bisifin, a sifinu an duniya ta haɗu kan Ali tana karɓa. Shekaru da yawa a Kufa duniya ta haɗu, amma can baya ya faɗa gun Ibn Mas'ud Kufa ta karɓa. Basara ta kewaye shi, a baya ya ce gun Ibn Abbas ta karɓa. Madina ya ce a Madina bai isa daga kai ba dan sabban da suke Madina ba sa buƙatar iliminsa. Ya ce wa marratan bil Madina, Wani lokacin kuma a Madina an yawaita karɓar iliminsa a Madina. Can baya ce ko buɗe baki a Madina bai isa yi ba. Mutum ɗaya ne yake wannan zantukan. A lahira da magana ko babu? To ruwan salafiya su kalli maganar ko su kalli mai maganar, ruwansu. Ka zaɓi wanda ya yi maka, ko ka kalli magana ko mai magana. Amma na fi baka shawara ka kalli maganar, ka ƙyale waye mai yinta. A lahira ba ruwan Allah da waye faɗa ma gaskiya, ka ji ta ko baka ji ba? To khalas. Wa azabna taqarrihi ay imam alal bilad baladan baladan. Maganar da ya faɗa sai di alina a baya yake cewa ya tare a Madina, ba shi ya batta ba sai da ya tafi karɓan mulki, kuma inda ya je din ma ya tara ilimi ya duba buƙatar komai gunsa. Yau kuma gashi abin da yake faɗa yana ƙaryata waccan. Idan muka gwada irin taƙarrihi, mu ɗauki maganar na farko Shabrawi kenan da ya ce shuhuda halartar Sayyidi Ali garuruwan musulunci. Mu ɗauki maganar Rashad Salim ce yankewarsa hanya daga nan zuwa can, daga can zuwa nan. A baya kuma ya ce yana zaune gari guda ba inda ya je. Gashi anan yana faɗa cewa ya yanke jazza, ya halarci garuruwa baladan baladan, gari gari. Wa kasratu sama'in nasu minu, jin mutane da ya yawaita daga gunsa, yayi ta yada ilimi, aka yi ta karɓar ilimi minhu. Hu ɗin nan da wa take? Ali bin Abi Talib. Wai lazimi Abi Bakar mauɗinahu, sai gashi ta fito, wane ne lazima mauɗinahu? Sai ce sai na Abubakar ne ya lazimci guri guda bai je ko ina ba. Wa annahu lam taksira ta manna wale ila riwayati an waye ba a karɓi riwayarsa ba, sai ce sai na Abubakar. A kula fa da wannan karatu. Summa nasabna hadisa min hadisi, idan muka ɗauko wannan da wancan muka gwada, saboda a can yana buƙatar ya ce alibawa inda ya je, alibawa inda ya karɓa gunsa, da haka ya gina ta ya ɗora mutane kai. Da aka matso gaba kuma ya buƙaci ya ce Ali shi ya yawo, Ali shi ya ba da ilimi, ya kuma faɗe ta kansa tsayi. Saboda shi mahaukaci ne kuma ya ɗauki mutane yaransa. Ja salamu sallim. Wa mafatawi min fatawi alima kullu dhi hazzin min ilmin anna allazi inda Abi Bakrin min al-ilmi adhafa ma inda Ali. Anan kuma kun ga yadda ya juya ta. A can ba wanda ya karɓa gun Ali, Ali yana zaune gari guda ba inda ya je. Anan kuma duk duniya gun Ali ta karɓa. Ali ya je ko ina a duniya, sassa duk sun ji gunsa. A can haka yake son cewa dan shine dace da ra'ayinsa, shine dace da maganar da yake. Anan kuma ya nuna Ali mai ilimi ne, mai yawo ne, ya yada ilimi, ita ce ta dace da abin da yake son nuna. Man qara'a zan tafsilai ne adraka min ghairi buddin. In ka ɗauko waccan maganar da wannan ka karanta, tilas zaka gane Annabi na Taymiyya laysa faqat tanqusuhu zakira, ba wai kokolwarsa bace kawai, wai na ma yanqusul ba kaifin basira bace kawai take matsala ta sa, a'a yanqusuhu al-aqalu, hankalin ma ya tawaya. Al-kafi litamiz bayna al-layli wan nahar, bai san dare ba bai san rana ba. Wace bakuwa ce wannan? Nana Khadijatul Kubra. Masha Allah, tawaye to ilman nafi'an rizqan wasi'an barakatan mustamirra wa fi khidmati Allah dawilatan fi sidatin wa afiyatin wa min Allah dafiya bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Allah ya dayyaba ta, Allah ya mata albarka. Wannan fa sha'awadiya, masha Allah, Allah ya dayyaba ta, Allah ya dayyaba ta. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim برحمتك يا ارحم الراحمين واجعل بنينا قرة العيون في الدين والدنيا ويوم الدين يا رب العالمين. Da zaira ne fa, amma ba zal ba ne. Eh, na'am jama'a, an ji wannan, an ji wannan ko ba a ji ba? Ina abin hankicin ka ɗauki? Ina muka tsaya? Wal qawlu bi anna ilmahu akbaru min aqlihi, masu cewa iliminsa yafi hankalinsa girma, qawlu man lam yujarribu haqiqatahu yujarribu haqiqatat tajriba, magana ce ta wanda bai san shi ba sosai. Wal arabi an yuqala, abin da yafi kamata sifar sa a ce aqluhu anqasu min ilmihi, hankalinsa yafi iliminsa tawaya. Fakilahu ma naqisun, domin da ilimin da hankalin duk tawayayyu ne. A kira sallah. Amin ya rabbi.
Da karɓo masu karɓar wuri daga unguwar Kawo, Kawo ta Kano ko ta Kaduna? Ta nan Kano? Da akwai a Kaduna, akwai a Kano. Kawo ta Kano. To bismillah, sai siniya su rufe ido su saurara. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akwai mutanen Argungun ma ɗazu suka yi min waya, matasa ne su ma, yadda Allah dai sirrin innam fityatun amanu bir rabbi na wannan na sirrin Ashabul Kahfi din, su kuma Argungun haka Allah ya jefa musu kishi, suka haɗu, suka haɗa kansu, suka ba wa Allah kansu. Ɗazu suka kira ni, suna son za su zo, za su yi ayari su zo don a sa musu ranar zuwa a je a buɗe musu Riyadul Janna da ƙarƙashin tafiyar ta Ashabul Kahfi daga Argungu. Eh, Kebbi ne ko? Wani abin sha'awa jama'a, kafin mu ci gaba da karatu, ina son za mu yi wani bawan Allah addu'a ta musamman. Wani bawan Allah da za mu yi masa addu'a ta musamman ya yi rawar gani ba tare da cewa shi ya sanar da ni ba, amma dai na samu yaƙinin ya yi. Da haka na ce to ni kuma zan sami mai addu'a. A garin Katsina yake, a wata kwaleji, provost ne a wata kwaleji. Wani yake ba ni labari irin jihadi da yi a irin malaman da aka kai mai, aka kai wani mai ɗauke da cutar khawariju, irin kwalarar kanjamau ta imani, sai shiga aji yana biya wa yara karatu, ya ɗauko matsalar kafirta tsofaffin annabi, mahaifiyar annabi da mahaifinsa, ma'ana dai zagin manzon Allah. Ba zagi da ya kai ka zagi iyayen mutum. Yara sai suka ji magana baƙuwa, su duk abin da ake ba sani, har wasu suka dinga kuka a ajin. Kai wasu suka yi ƙungiya, suka yi ƙarar sagun HOD na makaranta, ya kira shi, ya nuna mai munin maganar, ka je ka janye. Ce ba zai janye ba, hadisi ne a cikin Musulun. Ya ce haka kace tutu magana ta fi ƙarfi na. Ya tafi ya kai head of department, shi ma ya iyayensa. Yara suna kuka ba su daina ba, tunda an ce musu iyayen annabi ɗan wuta ne. Suka ga bala'i ya same su da suka girka makoki. Shi kuma ce ba zai janye ba, suna yana nan ‘yan wuta ne, ba zai fasa faɗa ba. Head of department ya ce to kes ɗin nan ya fi ƙarfi na. Ya ranka ya kai su gaban provost. Ga abin da ake ciki, fitina ta taso a makaranta, sabon malamin nan ga abin da ya shiga yana faɗa, ga abin da yara suka zo suna yi, ga kuma mu mai nasiha ya ce wallahi ba zai janye ba. Sai ce masa ko ka janye ko mu mu janye ka. Ya ce shi ba zai janye ba tun da ya inganta hadisi na manzon Allah ne, annabi ne ya zagi iyayensa sai sun zage shi. Ya ce masa to shi kenan, ya rubuta takardar kora ya bashi, ya ce na kore ka. Sai ya tafi, sai ya je gaya ƙungiyar Izalatul Biɗa wadda ta sa shi aikin. Suka yi gangami, suka shirya taro, aka yi abubuwa, har ta kai ga yin mitin da management na wannan makaranta, da jami'an Izala da jami'an wannan jami'a.
To abin da ya ban sha'awa, provost ɗin nan irin tsayuwar da yayi, ya ce shi fa akan matsalar nan barin aikinsa ya fiye masa sauƙi. A syllabus ɗin da aka ba mu babu inda aka wannan magana ta zo, wannan abu da ya kawo baya cikin syllabus, ba kuma uban da yawa ɗansa registration a nan da wanda zuma za a yi koya mai wannan abu. A matakin farko ma gaske ne ba gaske ba ne, wannan cin amanar syllabus ne, baya cikin syllabus. Ni go mutum ne in ji shi mai bin doka da oda, tunda baya syllabus bai isa ya zo nan ya kawo mana abin da baya syllabus ba, kuma a jaraba ba zai fito ba, balle ji tsoron yara su faɗi. Muna kwantar mai da hankali ba zai fito ba a jarabawa. Ba mu ga dalilin kuma da zai ɗauko wani abu da babu a syllabus ba ya zo ya sa mana. Ko ku rubuta da hannunku ku ban kun yadda duk abin da ya faru a makarantar nan ku ne, ko kuma ya tabbata janyewarsa da wannan abu ya tuba, ko mu kore shi. In kuma kun fi mu doguwar kafa mu bar aikin mu, mu rungumi kaddara mu kwakura da aikin. Ake ban labarin na ce wannan sai mun mai addu'a ta musamman. Da ƙarshe dai yayi galaba kansu aka kori yaron. Wannan musiba har ina yanzu waɗannan sun tona kaburburan waliyai, ko sun ɗana musu bam, ko sun bi da katafila ma yi mamaki. Waɗanda suka ga yanzu da a hadisai babu hadisin da ya ba su sha'awa su haddato su dinga yawon yaɗawa, illa cewa iyayen annabi mutanen banza ne. Ba ma mutanen banza ba, mutumin banza ma ai da sauƙi, tunda aka ce ɗan wuta ai an ƙare. Ruwaitowa aka yi. To mai bani labari na ce ina ma ya kira ni sadda za su zaman ya kira ni. Da na je mai da ‘yar tsaraba wadda ake cewa wukar gindi, wadda ta fitara ta yi. Ba wata atabu za a yi ba, ba wani ɓata lokaci zai. Muslim ya rawaito ko? To wallahi tallahi billahi sai na jero musu hadisi mai isnadi ba a Muslim kawai ba, a Bukhari yake. Su koya wa yara ɗaya a ciki, zan koya, zan karanta musu ɗaya biyu uku, in suna da carbi a hannu sai na cika musu carbi da riwayoyi inda gaske suke yi su koyar da waɗannan riwayoyin su ma. A akwai wasu ‘yan wutan da annabi ya faɗa, akwai a Muslim, akwai a Bukhari. Me yasa su ba a jarumtaccewa a koya wa yara akwai wasu ‘yan wutan da yawa? Wani ɗan wuta ne, su wani ‘yan wuta ne, runduna kaza ‘yan wuta ne, yana Bukhari yana Muslim. Me yasa ba a koya wa yara waɗannan hadisan? In dai imani ne da hadisi, ƙarya suke wa manzon Allah. Ba magana ya faɗa ba ne, daɗi ta musu. Zan ta faɗa musu hadisi kaza a Muslim, hadisi kaza a Bukhari da annabi ya faɗa, ku koya wa yara shi. Za su ce ba su yarda da su ba. Ashe ba magana ta Muslim ya ruwaita ba ce, magana ce ta abu wa rai daɗi. Saboda yau gashi ɗungurungum. To me to Sayyidina Al-Husaini shi kafiri ne da suka kashe shi? Kafiri ne da suka dinga ta maula da kansa? Kafirci ne sa suka yi masa wannan? Wanda bai gane ba kar ya gane, Allah ya ganar da masu imani. Sayyidina Al-Hasan da suka daddaka mai dafi, wanda suka bashi dafin nan ba su suka kirkira hadisan can, suka karkashe kasan saman kuma da tunda ba za da daren su zuwa kashe su za a yi. Allah wallahi da daren Sayyidina Abdullahi daddatsa shi za su gida gida, wallahi da daddatsa shi za su. Da ba ransu suka kirkiri ƙaryar annabi ya ce dan wuta ne, suka yada. To shi Sayyidina Al-Hasan da suka bashi dafi, shi ma annabi ne ya ce musu dan wuta ne. A Bukhari da Muslim bai gaya musu shine shugaban samarin aljanna ba, me yasa suka bashi dafi? Shi kuma wannan da a ce ai ƙarya ne, to wannan da suka datse maka bainal mala'ifa, shi.
Ma annabi cewa mai dan wuta ne suka datse kansa. Da saman da ƙasan sun bi ko ta ina sun wa annabi kundimi. Duk gabar da suka san za su taɓa jinin annabi ya ɗiga sun taɓa ta, saboda sun ce ya zubar da jinin iyayenmu da kakanninmu da na 'ya'yanmu da jikokinmu, nasa ba zai kai ba. Ita ke nan zancen lastu min yindiba illam an taqim min bani Ahmad ma kana fa'al la'ibata Hashimu bil mulki fala khabarun ja'a wala wahyun nazal. Ita kenan, su ne ba wasu ba ne. To wannan Provost, Allah ka girmama alƙadarin sa, Allah ka dinga ɗaga shi, kai ta ɗaga shi, kai ta ƙara masa ƙima da ƙiƙidari da daraja, ya buwa ya ƙasaita, kai masa albarka da shi da zuriyarsa da iyayensa da kakanninsa, ka ƙaro, ka daɗo, ka daɗo, ka daɗo mana irinsa, ka masa sakayya da alkhairin duniya da alkhairin lahira. Wannan addu'a ta musamman mun yi ta ga wannan Provost da ya zama jarumin manzon Allah. Da haka mun ba shi anini shaidar yabo daktora wannan shekarar ta 1414 da 34 ta hijira, to shi ne bardan manzon Allah na wannan shekara. Na? Eh? Eh wallahi ya wajaba a rubuta certificate a kai masa malam da sunan Ashabul Kahfi. Gwarzon manzon Allah na shekara 1434. A tashi delegate su tafi, delegate su tafi tun daga Kano har Katsina su kai masa ita. Ah, to ai ran Laraba nake gaya muku labarin Potiskum. Aka kira ni a waya ne kada min yana maganar yana shashshika zai fashe da kuka. An nai masa tsawa. Nace ka dinga magana murya kana rawa? Yi magana ta mazaji. Wai wannan irin taɓargaza da ta'addancin da suke a duniya, su ɗana bam a wancan masallaci, su tone wancan kabari. Shine suka kawo wani sabon mai wa'azi, aka je aka yi bikin gabatar da shi shekaran jiya da wancan ake gan ran Laraba. To amma a satin aka yi abin kenan, a wannan satin ne ma ba a kwan bakwai ba har yau. Yake faɗa shi sabon mai wa'azin da ake gabatarwa da shi a garin Potiskum, wannan ci gaba da sunna take samu a duniya da yadda ake bombin na kaburburan mushrikai, yana fatan a kurkusa wannan ci gaba ya zo Najeriya. A bainal mala'i na jami'an tsaro ga abin da suke bi gida-gida da gaskiya da kuskure a kama, ga mutum a lasifika ya faɗa ba a kama shi. Yana wa Najeriya fatan ɗane-ɗanen bam da ake a masallatai na mashahidul musulmina, manyan sahabban manzon Allah da waliyan Allah. Yana fatan wannan a kira agunsa ci gaba ya kira shi wannan ci gaba, Allah yana fata Allah ya gaggauta kawo shi Najeriya. A satin nan aka wani a Potiskum, ina jami'an tsaro? Yanzu akwai mai tatsine da ya kai wannan da ya wannan magana a musibar da Najeriya take ciki? Mutumin da ya farci wani ya kamata ya kwan a cikin matansa a ranar? In ba baka gani da ido ba, kana gani a talabijin abin da fa yake fatan ya zo Najeriya nan, kana gani abin da suke yi a Syria, suka yi a Libya, suka yi a Mali, suka yi a Somali, suke to Misar ba su kai ga yin bambin kaburbura ba ai da masallatai. Iraki, wannan wasibar da ake ta hana al'ummar duniya sakat, ita yake fata ta zo Najeriya. To dama mun faɗa su ne suke a duk duniya. Da haka dole mai jan hankali ga jami'an tsaro. Jan hankalin nan kuma mun daɗe muna yi, tun ana ganin faɗa muke, tun ana ganin faɗan ne fa ƙarfin mu muke son gwamnati ta shigo ta tare mana. Har yau gashi faɗa ya zama ma an mance da suwa da ake yi. Gwamnati ta zama mai ruwa mai tsaki a daga. Ba duk wani jami'in gwamnati ba shi ba bacci, saboda mai faɗa ya zama nasa. Dama mun daɗe muna faɗa zai zama naku. Haka Amirul Jeshi ce.
Ya ce muna ta abin nan, gwamnati kuna kallon mu kun sa ido, amma wanda yake zaton da ƙungiyar nan ta hawarijin ƙarshen zamani da zaman lafiya za su haɗu, ya haɗa mu gani. Malam ya ta faɗa musu, ko ku ɗau mataki, ba hujja suke nema ba, magana ce kasuwanci, in ji malam. In hujja ce mun fi ƙarfinsu, su zo mu zauna. Ba hujja ba ce, kasuwanci ne, black market ce ta addini aka ƙullata. Ku ɗau matakai kuma ku riƙe darma, ku tsare ƙasarku. Su ƙasar da suke kunna wutan nan a bayyane suke, baka isa ka shiga da taka ba, taka aƙidar baka isa ba, da bakin darma a gaban kowa za su kan bindiga su kwabɗe ka, ka zo da littafi su ce mamnu gairu masmuh, su zazzage da la'ilu, su cinna masa wuta a gaban kowa, su sa kan bindiga su buge ka, su sama kwankwa a tafi da kai, ba za a kuma jin labarinka ba. Don su tsare aƙidarsu. Don me za a halatta musu ƙasanmu su dinga ɗiban yara suna koyo musu ta'addanci? Ga fitina ana gani. To abin da yake faruwa, sun yi ƙarfi, ba wani ɗan boko sai wanda Allah ya tsare da bai da malami a irinsu. Abin takaicin ma wasu ‘'ya'yansu na cikinsu ne suka je suka yo. Wanda aka jirgin wannan ƙasar na Holland aka ta san ɗana masa abin nan nakiya ta babbake shi a sama. Ai kaga shi yaron da ya ta san mai an san waye babansa a Najeriya, babban ɗan boko ne. To masibar kenan ta zama ma ba ma malamansu ba ne, su ma yanzu kansu suna da ruwa da abin. To gwamnati dai muna daɗa faɗa mata don mu fita, mu ba wani ɗan izala da ya fi ƙarfinmu a fagen daganmu da su. An ga irin yadda muka riƙe musu wuta, suka rasa yadda za su yi da kawai. Don haka yanzu sun ɗauko ta daga da ita wannan kuma ɓangaren gwamnati ne. Gwamnati ba za ta sa mu za mu zo mai musu maganin masu cewa Allah ya kawo ci gaban Siriya Najeriya. Wannan yaƙin na gwamnati ne, don an san me ake a Siriya. Idan suka ce Allah ne ce ai, gwamnati ta kira mu mu nuna musu ƙarya ta su. Allah ne ce kai bambin masallaci, Allah ne ce ka tone kabari, ƙarya kake yi. Allah da Annabi ta suka girmama kabari. Kabari ba na salihi ba, na ɗan adam ma duka yana da kima. Wannan ma a cikin sura guda Allah ma rufe sura guda da wannan. La tatawallu qauman ghadiba Allahu alaihim qad ya'isu min al-akhirati kama ya'isa al-kuffaru min ashabil qubur. Ashe ashabul qubur manya ne. Al-ya'su min ashabil qubur kuma sifar kafirai ce, in ji Allah. Qala allazina galabu ala amrihim lanattakhizanna alaihim masjida, in ji Allah. Yabo yayi ko suka? Yabo yayi, ya ce masjidu. To domin masjidu dai Allah ya ta'arifin sa, annal masajida lillahi. Duk abin da sunansa masjidu to lillahi, na Allah ne. A gurguji wannan kira da muke yi, ni sun kira ni mutanen Potiskum sun koka mu ga abin da aka faɗa, da tije sun haɗu a raddi, an ta kuka, ana ta kuka. Na ce haka suke so su ga kuna ta kuka, su kuma su kawo bama bamai su ta ɗana muku. Ku tashi tsaye kuma ku ce da dattijai nasu lokacin ya ƙare, ku matasa ku fito. Duk wanda suka kashe shahada yi, haka annabi ya ce, khawarij ne ai. Shi yasa ba ma tsoron su. Annabi ce madalla da wanda suka kashe, madalla da wanda ya kashe su. In wannan bai zama khawarijanci ba, kun ce addini kuke, addini kuma la ikraha fi dini, alqur'ani ne faɗa. Ba wani ɗa da zai wa wani ɗa dole ya aƙidarsa, babu. Aya ce ta alqur'ani, man sha'a falyu'min wa man sha'a fal. Wannan fa annabin da Allah ya aiko, balle kai dan macen da ba a san wace ce ba. Ba wata fahimta ta wani ɗa da ya zama dole abu ko shi waye. Abinda addini ya sani kawai ka faɗi hujjarka, wanda ya gamsu ya bi ka, wanda ya ƙi bin ka ba yadda ba ka yi. Dan me mutane za su dinga mai da su hana mutane zaman lafiya, kuma gwamnati ta tsale? Da wanda suke da'awar wayewa cikin su da wanda suka fito a 'yan tatsinan dillahi ɗaya ne. Akwai wanda suke tsefa kai su karya hula, su sa bula da su taci su shiga jama'a. To ba'alin su cuɗawa ba'ali baya yake, cuɗannin cuɗe ka ci.
Gwamnati za ta tsaya yadda suka tsara ƙasarsu, suka banka bala'i a duniya, ta tsara ƙasarta. Duk wata baƙuwar aƙida a kore ta, ta koma inda ta fito. Mu isu da addinin mu da aƙidar mu ta gargajiyar mu. In an hana a yada wata aƙida, gwamnati ta amfani da ƙarfinta na makami, ai su ma suna yi a ƙasarsu. Ba inda aka ittifaki ana danne haƙƙin ɗan adam na yin addini bisa saɓanin fahimta, duk duniya Saudiya ce lamba ɗaya. Duk duniya. Sun turawan sun yarda da wannan, kuma wannan ya tabbata, an Majalisar Ɗinkin Duniya ta tabbatar da wannan. Har kuma sun fara ɗaukar matakai kansu. Cewa ita ce ƙasa lamba ta ɗaya gun danne haƙƙin yin addini. Ba wai addinin musulunci da wasu addini, har a musuluncin. Wani malami a cikinsu da yake ba a tare an zama ɗaya ba, jazawallahu khairan, da ake ce mashi Jabir, limamin Madina, Ali Jabir, da ya irin wannan nasihar sai dai shekara 2 bai salla a harami ba. Ya ce muna yin kuskure mai da addini a bakin bindiga, wannan kuskure ya kamata mu mai da shi a bakin nassi. Ba batun mutum ya zo da aƙidarsa hujja ce da shi, a sa mai anko a rufe shi, wannan ba daidai ba ne. Shekararsa 2 a dalilin wannan magana bai sallah a harami. Yanzu duk wani membari da yake cikin haramin Makka da Madina, malamin duk da ka gani an screening ɗinsa, daga cikin kuma sharuɗan da ya tsallake baya da mazhaba. Baba Maliki ba ne, baba Shafi'i ba ne, baba Hanafi ba ne, har Hanbaliyar ma ƙarya suke yi, ba su yadda da ita ba. Mazhaba su daban ce, khawarijanci. Wanda a ƙa'idar a da duk mazhabobin nan da duniya ta yadda da su, ba Maliki zai iya zama a haramin Makka ya koyar, ba Shafi'i zai iya zama ya koyar, ba Hanafi zai iya zama a Makka da Madina ya koyar, haka ba Hanbali. Mazhabar da suka rubuta ta gwamnati Hanbaliya, amma sun ce waɗancan ma yardaddu ne, kana da ‘yancin kai su, amma a yau babu wannan ‘yancin, babu shi. To idan sun ba wa kansu wannan damar, ya kamata gwamnati ta kula da irin waɗannan. Ya kamata duk wata baƙuwar aƙida ai maganinta. Kullum na irin wannan zancen ina yaba wa Bukhari, ba dan na siyasa ba, amma mutumin da ya abin yabo kuma ba a matsayin siyasar shi ma yayi ba, da kaki a jikinsa yayi. Shi ne shugaban ƙasa na farko da ya ɗauko hanyar magance shigantakan nan. Ya ce a haɗa malamai su tattauna, mu ba malamai ba ne, a haɗa bindiga a hannunmu da kurkuku, su tsayar mana da abu guda ɗaya da za a dinga addini a kansa, wanda duk ya saba mu ɗaure shi, in ya mana taurin kai mu harbe shi. To wannan tsarin shi za a yi Najeriya ta kaucewa musibar da take fuskanta, wadda za ta iya faruwa koyaushe ta basasar addini a ƙasar nan da gobarewarta. Ya kamata a kira su, a kira mu, tunda mu mun ce zo sun ki, gwamnati ta sa kamboranta ta haɗa mu, mu biyo matsalolin nan ɗaya, biyu, uku. Mu muna faɗa duk gargajiyar da aka tara a ƙasar nan ita ce gargajiyar da sahabbai suke kanta. Akan wannan muna ga gwamnati mun shirya, ta shirya su, ta nemo mu, mu zauna da su. Sadda muka mutsike bakin ƙarairayin wannan nasu, a yi doka kawai, a shimfiɗi ƙa'ida, a tsayar da alƙibla da fahimtar da za a tafi a kanta a ƙasar nan. Duk wani da ya zo mana da wani abu daga airport, a sa jami'an tsaro su maɗan banzan duka daga can. Duk wani ja da zai zo da wani taimako ko wani ɗiban yara a je a koyo musu wani kwas su dawo, a sa masa ƙa'ida. In dai wa'azi za a koyar, alwala da sallah, akwai masu koya su a Najeriya. Ya koyar likitanci, injiniyanci, ilimin kimiyya, fasaha, kere-kere, su muke so yanzu Saudiya ta dinga koya mana. Amma kullum wa'azi, kullum masu wa'azi sun yawa har ma rasa yadda a da su. Ya kamata a daina ɗiban ɗaliban zuwa a koyo musu aƙida. Ga abin da babu a musulunci, har yau babu malami ɗaya injiniya ƙwararre, babu shi. Amma fada nawa ne injiniya, fada nawa ne ƙwararren likita, Fada nawa ne ƙwararren mai fasaha ƙira? Fada nawa ne gawurtaccen ɗan kasuwa? Duk kuma shirin Turawa ne. Don haka tare da cewa addinin Kiristanci baya da tsari, amma tsarin da suke da shi na rayuwa ya sa ya gallabe mu. A Najeriya akwai fadan da jarinsa ya kai ga a jirgin sama yake zuwa coci da jarinsa, amma saboda shirin Turawa da suka yi mai. Akwai fadan da yake zuwa coci a jirgin sama. Eh? Canaan Land Church, to ga sunanta ma an faɗa. Saboda ba sa barace barace. Saudiya ta mai da mu yan bara. Mun tsananni ka bani ai maka boca, faɗi yadda nake so in maka yadda kake so. Yi yadda nake so, a zo a sai fili ana rigima unguwa, ba ma so ba ma so sai an gina. Ai maka boca, a dinga baka abinci, a baka ɗan gun wa'azi, a gina maka ɗan akurki a gefe, ana san maka abin ɓatarwa, kai kuma kana yi mata aiki. Tana lalubar yau ina aka kwan, jiya ina aka tashi, me aka yi, me ba a yi ba. A yaya wancan gobe a kawo wannan, amma duk lusarancin gwamnati ne jawo wannan. Saudiya ina cewa da gwamnatin Najeriya ta tambaye ta, ta taɓa yaya injiniya mutum ɗaya? Kai likita da zai duba mara lafiya ya rubuta mai Panadol, ta taɓa yaye mutum ɗaya? Dan me ba za a tambaye ta me yasa haka ba? In dai kishin ƙasa ne, taimako ne, abu ɗaya za a yi ta yi. Masu wa'azi, masu wa'azi kuma sun hana zaman lafiya. Yau gashi an yaye mutum an dawo da shi a satin nan a Potiskum, yana cewa ci gaban da yake Siriya Allah ya gaggauta kawo shi Najeriya. Ina gwamnati take nan? To da haka mu wajibin mu mu kira, mun kuma kira. Wajibin gwamnati ta tsaya ta duba abin. Za a ta lalube ta ya za a magance abu, amma mu da muka san abin muna faɗa ga yadda yake. In bata waiwayi maganar mu ba, har abada ba za ta shawo kan matsalolin addini ba. Ga hanyar mun faɗa, ta datse shigo mana da bakin aƙidu, a tsayarwa da ƙasar nan alƙibla. Su ma Saudiyan haka suka yi, da haka suke zaune lafiya. A ji da kyau. Kuma muna daɗa kira da babban murya, mutumin nan da yake fitar kuma da ya kalmar nan, lallai gwamnati ta sa ido kansa. Ba yau muka fara faɗa ba, daga baya a zo ana gaskiyarsu. Allah ta'ala ya mana magani. A ƙarshe-ƙarshe, tunda lokaci ya tafi, in daɗa jan hankali gare mu, mu daɗa tsayuwa ta Allah da ma'aiki. Kun ga misali, a yanzu dai muna cikin daga guda biyu da su, wadda take fili. Ta ɗaya, dagar ƙwace mana masallaci mataki na biyu, bayan sun ƙwace na ɗaya, suka zo suka sa aka yi mana katanga, aka mamaye mana ɗaya masallaci. Muna ta daga har yanzu da su a kotu. To kakkumanta da addu'a da ƙara himma gun tsayawa kan haƙƙinku. Abinda zan yi ina yi, akwai abinda kuma sai kun yi, akwai wanda a nan ba su taɓa taka gun shari'an nan batun da suke. Wannan yana nuna bai wasu damu da ita ba, amma sai an yi nasara za a yi zo a yi kabbara da su. Wannan ba daidai ba ne. To ana cikin haka kuma gashi an zo an kuma ƙwace mana guri na Malam Uba wanda ya zo ya danka min shi a gabanku. Gashi an gaya min Litinin ma za a koma. Ran Litinin, ran satin nan, duk faɗan da nai da jan hankalin da nai, an gaya min yan Izala ne suka je gurin nan a matakin farko, jama'an mu suna bacci. Bakwai sun cika gu, tare da gunmu ne suka kwata, kuma su ne da himmar zuwa. Mu da aka kwacewa ana bacci. Saboda su jama'a abin da suke so, duk abin da za a yi akwai Abdul Jabbar ya ji yayi. Amma ba su ku sani, ko dan wannan din da naje na hau nan, naje nan a zikin ami, suna su gwanayen ba wanda ya taba zuwa. Ba gazawa ne ba, amma ya kamata kowa ya san daurinsa. Dan yanzu in mai kuɗi yana da kuɗi bai yi ba, zai ka dinga ganin kai da kai ne da kuɗin yi za ka yi, ga naka ba kai, kai ma da kai ne da kuɗin ba za ka yi ba. Kawai ce aka yi fito zo tsaya ka ce iguna ne, ko ta taganka ban yadda ba guna ne, ka ƙi. Ya za ka iya fidda kuɗi? Ba za ka iya ba, dan babu a hannunka ne. Suna shiga ka ƙirga ka ce yanzu miliyan kaza kenan, sai ka yi harin to ya kamata su kai kaza.
Duk abin da za a ce kai mursisi ka ce Allah ya gyara. Eh, ai Allah yana nan, ai Allah yana cikin abin, Allah yana nan. To Allah yana nan, da ya kake son ya zama a nan? Shi zai zo kotun ya tsaya? Da ya je filin Uhud ya tsaya wa sahabbai, amma dan ya nuna mana a tashi aiki ya ba su da kafiran aka gwarza, aka yi shahada, wasu suka tafi lahira, wasu suka yi rauni, dan ya nuna maka ba shi zai fito yayi ba. Abin da zai yi shine ya haska ma abin nan gaskiya ne, kuma ya faɗa maka, ya lamunce maka baka da nadama akai, fita kai, shikenan abin da zai maka. In ka ƙi yi, to dama shi bai dame shi ba addinin, ko an yi ko ba a yi ba, shi nan sunansa Allah. Law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala abjar qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa zalika bima indi shay'an. Barin gaya muku wani abu, ya ku matasan Ashabul Kahfi, ku gode Allah da har ya zamana ma kuka yi agun Allah kuka yi farashin da yake taya ku. Me Allah zai da mu? Waɗanda ya jarraba da wasu su zama masu rakiyar ta maula, wasu masu zaman dandali, wasu masu yawon gutsuri tsoma, ihana ce ta Allah gare su da ya koro ku nan har ake muku tayin ga wani abu na Allah aje a kai masa ɗauki. Ya nuna kuna da wata ba'alin kima a idansa har ya muku farashi yana ta yi, ba abin da zai da motsin mu ko rashinsa. Ku gode Allah, kar ku dinga ji a ranku Allah ya kawo ƙarshen waɗannan abubuwan. A'a, in ya kawo ƙarshen su muna so, amma wallahi al'azimi ku ta gode masa kan wannan hidimar, ku ce Allah ƙara mana ƙarfin ɗauka. Me yin wannan motsin shine mai cin riba ranar gobe, shine mutum gun Allah. Wasunku da suke bacci waɗannan karmami ne, ba mai tsangwama su, ba su dala can, ba su zuwa nan, kan ku damu. Wannan motsin da ake yi shine darajar. Yau ana yaƙi masallaci kaza a kwato shi daga hannun makiya Allah, makaranta kaza ta mutu ana dagar ya za a raya ta, guri kaza ya zo ya za a assasa shi, yaushe za a je a sa shi, karatu a guri kaza ya mutu yaushe za a je a raya shi, ko yaushe za a je a fara. Jiya jiya ma muna dandalin tudun Madabu ana assasa hilaqu zikiri, ana girka dagai halaqatu riyadul janna a Madabo. Kuma gobe ma a SAS za a kuma zuwa a kuma zama dan daɗa tattara zukata a kora masa. Yanzu ma babanka da ake gaya mun ran Alamis su ma sun kuma kirki dama na ce Riyadul Janna inda duk za a yi ta a gan ba magana jira. Ya je mun Riyadul Janna, na ce ran Alamis ina tafi, yaushe kake so na zo? Ya ce da yamma. Na ce ina tafi da yamma, in Allah da za a zo a kafa ta. Wannan shine tsadar mu da darajar mu. Amma bari in faɗa muku, idan mutane an gaji to ani na da yaƙini shi Allah mu yake ɗaga da abun mai sauƙi ne, sai mu zara zaren ɗinkin mu allurar ta zama sulu, mu koma karatunmu mu ma a zo a yi a tashi. Duk wanda ya zo da matsalar sama ce je ka kai addu'a, ha shi kenan kawai mu ta biki. Amma rigimar shi ne da farko mu ɗin mun rasa kima. Wannan fa abin da kuke ko ake ta matsawa da daɗi ba daɗi, wasu ne wasu ma har yau ba su fara ba, sai dai su zo karatu in sun ji daga su gudu. Amma dai muna musu murna, in dai mutum yana zuwa nan gun zai dinga zuƙar caji. Lo ɗin da batira suka yi na Muhammadawa a nan akwai current, za a zuƙi caji. Kuma ina muku albishir, in Allah ya so ya yarda sai wannan hasken naku ya fantsama ya hayyaci da asharare a ƙasar nan. Kuma ina tabbata muku, ku ƙara himma, wutar da take cin Muhammadiyya da Muhammadawa ta game ko ina, ruwan kashe ta ya karanta. Za ku yi daraja gun Allah ya ga kun tsaya. Da haka yanzu mun sako masallatan nan biyu, mu ga mun tabbatar wa da Allah ‘yan tasu, ba kuma tsaya zan ba.
Kuma ba tsaya za ku yi ba, cigiya ma za mu tafi. Wani gu aka ƙwace wa Allah mu kwato masa, wani gu aka wa Allah fin ƙarfi mu ce ba mu yadda ba. Ba wai na nufin Allah an ƙwace masa da ƙarfi ba, a'a, a ma'anar magana ba wanda ya fi ƙarfin Allah. Amma sadda aka zo masallaci na masu hailala aka ƙwace shi aka koma zagin hailala, an wa Allah ƙwace ko ba a yi masa ba? Me amfanin mu kuma muna matsayin bayinsa mu kwato? To dan Allah ka ku dinga cewa abin yayi yawa, ku dinga cewa yayi kaɗan, ku ƙara himma. An ji ko ba a ji ba? Duk sanda aka zo da labarin gagu kaza za a sa harsashi, ai ta cucu a tafi. Gagu kaza munkiran hawariji sun ƙwace shi, aje ai ta cucu a kwato. Kuma ku ta buɗe halƙoƙi na ilimi da na zikirun lahi. Kuma a yanzu ma kamar da jiya na faɗa a cikin Madabo, babu abin da muke buƙata irin hilaku na zikiri, zikirin Riyadul Janna. Saboda me? Duk hujjar da ake nema mun ba da ita. A yau ba wani ɗan izala da yake da wata magana guda ɗaya da ba a yi maganinsa kanta ba, babu ita. Kawai abin da ya rage wanda muka kasa maganinsu shine bocar da ake musu, mu ba za mu iya yi ba. Da za mu yi bocar duk bari za su dawo su zikiri. Satin da ya wuce liman sai dai Allah Gawasu ya faɗa mana yadda suka yi da sakataren izala na wata jiha. Baka da baka kira shi ya ce wallahi tallahi, wallahi tallahi, wannan abin da magabatan ku suka ɗora ku a kai gaskiya ne. Ku ci gaba da yin wannan abu. Mu dai gashi a inda muke ko muna tafi a wannan, amma yanzu ni ko ɗan ciki na ya ce zai je gun zikiri zan ce mai a sauka lafiya, ba zan hana shi ya je a yi ba, abin arziki ne. Wannan abin da kuke abu ne mai kyau, ku ci gaba. Sakataren izala na wata jiha a umaran nan a airport yake wannan zance. To Allah ka tsaya mana. A wannan munasaba nake daɗa mana albishirin samun ɓangaren haddatar da yara alƙur'ani a cikin Ashabul Kahfi. Ɓangaren hadda alƙur'ani a cikin Ashabul Kahfi wanda za a buɗe shi, ina kyakkyawan zaton ma an fara sayar da fom ɗin ɗaukan yara. To irin wannan motsin shi ya kamata mu ta yi. Da kuma samun ɓangaren makarantar matan aure a Jami'ur Rasul, shi ma ina mana albishirin fara wannan karatu in Allah ya so yadda a tsakanin satin nan da mai satin gaba. A cikin Jami'ur Rasul za a buɗe makaranta ta koyar da tsantsan ilimi na Muhammadiyya na matan aure. Kuma mu bambancin su da mu, su karta ake sa su koyar da matan mutane, mu ko mata ƴan uwansu ne za su koyar da su. Za a jin Allah da a cikin satin nan zuwa satin da zai kama za a fara karatu. Da haka duk waɗanda suke eriyar da ma masu himma da za su kai nasu can, to su ƙoƙarin su tuntuɓi tsarin fom ɗin nan su shigar da su. Allah ka iya mana. Jama'a lokaci ya tafi. Eh? An je wannan satin ko? Ba a gaban Mila ne ko? Ina ne gurin? A gaban Mila ne, daga Mila inda muke zuwa to gaba za a dan matsa sai gurin. Karfe ran Litinin ne da safe ƙarfe 7. SAS gobe ne, gobe da safe. Karfe nawa ne gobe? 10. Ta Allah ya kai mu. Na. To.
Assalamu alaikum shaƙan nabi. Da izinin Amirul Wa'izina muna tunasar da kanmu da junanmu asusuna kwamiti na wannan cibiya mai albarka, wanda kowannenmu nan ko in ce wasu daga cikinmu sukan sun saba suna ba da tabarru'i.
Shi ake samu a ɗan a sai mai da shi, a gyara fitila, a gyara ƙyaure, a yi walda. To asusun nan yanzu yana cikin halin kakanikayi. Yan uwa wanda suka saba ba da gudunmawar nan mafi yawa sun dakata. To da Allah duk annabi ana tuna mana, duk wanda ya san yayi wannan alkawari, to ana da matsananciyar buƙata ta ci gaba da wannan gudunmawa. Yanzu satin da ya wuce kuna gani wannan babban janareto ga larurar ta same shi, malam ne san yadda aka yi aka siyo shi. To gashi kaddara ta hau kai, janareton nan ya tsaya. To don haka abubuwa ya kamata irin wannan maganganu da malam yake yi mu dinga ƙoƙari. An san ana yi, ba gazawa aka yi ba, amma dai a ƙara akan wanda ake. Musamman ba a jan ruwan rijiya sai da na ciki. Ba yadda za a yi ya zama man da za a zuba kullum sai an zo ana ƙaƙanika da za a yi da shi. Don haka wanda suke ba da wannan gudunmawa ana tunasar da su cewar a ci gaba da bayarwa. Wanda ma bai shiga cikin wannan tsari ba, to ƙofa buɗe take. Wannan alkhairi ne ga kanmu, alkhairi ne ga dukkanin abin da muka mallaka na zuri'anmu. Allah ya mana muwafaka.
Insha Allah. Mana Abubakar yana da wata kalma, sai mu ji ta kafin kiran sallah.
Jiya ne na ɗan rubuta waɗansu baitoci. Bayan na gama rubuta kuɗba sai na ji, insha Allah, sai na ji suna zuwa, na ce to ba zan kwanta ba sai na rubuta su 11 dare zuwa 12 dare na murnar daktora ta Maulana Amirul Wa'izina. To saboda wuce lokaci ya tafi, ba za a amsa ba, amma da na yi niyyar amsa, amma ko anshin dai a yi, in aka yi anshin biyu kuma sai na rera babu anshi. Amshin shine: Amirul Wa'izina ajal yaqinan wala tartab fasallim qultu jairi. Amirul Wa'izina ajal yaqinan wala tartab fasallim qultu jairi. Amirul Wa'izina ajal yaqinan.
Na'am.
Amirul Wa'izina ajal yaqinan wala tartab fasallim qultu jairi.
Masha Allah.
Amirul Wa'izina ajal yaqinan wala tartab fasallim qultu jairi.
أمير الواعظين أجل
يقينا ولا ترتاب فسلم قلت جيري. جدير بالمناسب مستحق بها أهل ومن مثل الأمير. أمير الواعظين أجل يقينا ولا ترتاب فسلم قل تجيري. وقائد زمرة العشاق جهرا ومبدي المنكرين وقمئ كفري.
أمير
الواعظين أجل يقينا ولا ترتاب فسلم قل تجيري. ويرشد أصبة الشبان ليلا نهارا أو صباحا طول دهري.
أمير
الواعظين أجل يقينا ولا ترتاب فسلم قلت جيري. له قلم يسطر كل علم لسر فيه جار طول أمري.
أمير
الواعظين أجل يقينا ولا ترتاب فسلم قلت جيري. له سيما الإمارة والإمامة مع الوجه الصبيه مع الوقار.
أمير الواعظين
أجل يقينا ولا ترتاب فسلم قل تجي تزتي bayan shi. Lahu igna'u kahalin aw shuyukhin وفتنة ذي ذكاء صاح فدري، هباه الله علما وفنونا ومعرفة، فمن مثل الأمير؟ لقد نال المناسب مستحقا بها قدما ولا أشهد بزوري، وإنا شاهدين بلا ارتياب، فإنك صرت دكتورا قريري. نقدره ونأخذه وساما عليا شاكرين بدون فخري، فإن الله مولانا ويؤدي ليشكر فضله سرا وجهري، فإنا شاكرين الله حقا لما أصداه من خير كثير، ونشكر كل من مدوا إلينا يد العليا بذي الدكتور فدري، ونشكركم ونشكركم جميعا، تهياتي إليكم طول أمري، فدم يا عابد الجبار هيا سليم القلب محفوظ الأمور، مؤافا بالأمان من البلايا، وكل الذاكرين أيا نصيري. صلاة الله ربي كل حين على خير البرية طول دهري، مع الآل مع الصحب جميعا، وكل التابعين لهم بخير. أمير الواعظين أجل يقينا ولا ترتب فسلم كل تجي.
الله أكبر.
لا فضل الله فاك ولا فضل من جفاك. اللهم اجعلني فوق ما يظنون ولا تؤاخذهم بما لا يعلمون. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين يا رب.
To masu saurare, an saurari karatun Muqaddimatul Azifa kenan daga bakin Sheikh Malam Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara, shugaban haɗaɗɗen cibiyar haɗin kan musulmi ta Afirka baki ɗaya, wato Ashabul Kahfi, wanda aka saurara daga bakin Dr. Amirul Wa'izin, wanda hukumar layin Entertainment Recording Center bakin titin Alfandiki suka ɗauki nauyin wannan recording. Domin ƙarin bayani suka buga telefon 08069087622. Masu saurare, a yi saurare lafiya. Assalamu alaikum. An yi wani kasance ranar Juma'a 13 ga watan 9 2013.